Barka da zuwa tashar Tsakar Gida. An kama Rahama Sadau da mahaifiyarta suna shirin barin Najeriya. A safiyar yau muka ci karo da wani labari wanda babban ɗan jaridan nan Aliyu Gora na biyu, wanda kuma tsohon edita ne na mujallar fim, ya wallafa a shafinsa na Facebook cewa 'yan sanda sun kama Rahama Sadau, inda ya wallafa rahoton kamar haka. An kama Rahama Sadau. Rahotanni na cewa jami'an 'yan sanda sun kama fitacciyar jarumar fina-finan Hausa Rahama Sadau a Abuja. Wata majiya ta ce an kama jaruman ne tare da mahaifiyarta da ƙannanta bayan sun kammala shirye-shiryen barin Najeriya zuwa ƙasar Dubai. Idan dai ba a manta ba, Rahama Sadau ta wallafa wasu hotuna da ke bayyana tsiraici a shafinta na Twitter, inda wani masoyinta ya yi amfani da hoton ya yi ɓatanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamarin da ya tada ƙura a tsakanin al'ummar musulmi, inda wani mai rajin kare haƙƙin musulunci Muhammadu Lawal Gashuwa ya rubuta wa shugaban 'yan sandan Najeriya ƙorafi. Biyo bayan umarnin shugaban 'yan sandan Najeriya, kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna, CPUM Muri, ya baza jami'ansa, inda suka bazama farautar Rahama har suka gano maɓoyarta a birnin Abuja. Lawal Muhammad Gashuwa dai ya lashe takobin cewa ko da dukiyar shi za ta ƙare sai ya tabbatar jarumar ta fuskanci hukunci. Domin a cewarsa ba zai taɓa lamuntar duk wani mataki na cin zarafin fiyayyen halitta ba, matuƙar yana numfashi. Idan ta tabbata an kama Rahama Sadau, baya ta yau kenan. Domin dai jaruma a yanzu ta fara samun masu goyon bayanta tun bayan da ta fito ta nesanta kanta da abin da ya faru, ta yi kuka ta yi nadama. Duk da dai wasu sun fasar kukan nata da shirin fim, amma saɓanin farkon al'amarin ta fara samun masu bata kariya ko da ta fatan baki ce. Allah ya kyauta ya samu ji alkhairi, ya shirya mu shirin addini, ya kuma ƙara mana san manzon Allah da ba shi kariya ko da jinin nakin mu.